Saboda haka daga nan har zuwa November an ba mu dama mu tsaya a jam'iyyunmu, shi Labour Party, ni SDP. Duk wani sha'ani na SDP zan iya zuwa, amma ina ɗaya daga cikin shugabannin ADC, kuma duk tsare-tsaren da ake da ni ake. Kuma bayan an gama wayannan zaɓen, duka mu za mu koma ADC din, so duk gida ɗaya za a koma. Ko jiya na yi magana da Peter Obi, muna ba mu kwana 2 3 ba mu magana ba. Wayannan maganganu ba gaskiya ba ne. Peter Obi yana coalition, babu kuma wata jam'iyya da yake tunanin takara a kanta in ba ADC ba. Amma kamar yadda na ce, zai ci gaba da yin kamfen ma jam'iyyar Labour Party inda yake da ɗan takara, kuma mu kanmu za mu je mu bashi goyon baya in lokacin yayi, domin duk lokaci, duk inda ake da zaɓe, za a dubi jam'iyyar da tafi ƙarfi da take cikin coalition a je a bata goyon baya.
Amma kana ganin wannan jam'iyyar ta tana da karbuwa kuwa idan aka jiba yanda aka yi zaɓen cika gurbin nan, yanda kamar jam'iyyar mai mulki ta
Zaɓen cika gurbi na farko, ita jam'iyyar mu ba ta da structures, ba ta da mutane da za su lura da zaɓenta a polling unit, ba ta da, babu shugabannin jam'iyya. Jam'iyya ce wadda an shigo ba a gama tsara ta ba, saboda haka ba ta da ƙarfin cin zaɓe. Mun sani, ko da muka fito, na fito nan Kaduna ina campaigning, na san cewa da wuya mu ci zaɓen domin ba mu da tsarin da za mu kare zaɓen mu. Na biyu, sai kwana 2 kafin a yi zaɓen muka samu oda na kotu cewa SDP za ta zaɓe. Saboda haka mutanen ma da suke son jefa mana ƙuri'a ba su ma san muna zaɓen ba. Na uku, yadda gwamnati suka fito da kuɗi, sun kashe wurin biliyan 9 wannan zaɓen, suna sayan ƙuri'a naira 150,000 da sauransu. Mu ba kuɗi muke da shi ba, kuma mu da muka yi gwamnati ba sata muka yi ba, so ba mu iya ba da wannan kuɗin. Saboda haka mun san cewa da wuya mu ci zaɓen yadda suka yi shiri kamar yaƙi, aka shigo da 'yan daba 3,500 daga Kano misali, kuma kowa ya gansu. Wannan ba wani abu ba ne. Mutanen INEC akwai videos wanda suna musu thumbprinting, so ba wai zaɓe aka yi ba. Amma me yasa muka fito? Mun fito ne domin mu ga me tsarin su na satan zaɓe a zaɓe mai zuwa, kuma mun ga tsarin su, kuma za mu ɗauki matakai.